Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Tumbin Giwa. Shirin Tumbin Giwa a yau ya leƙa ne kuma ya leƙo mana al'ummar Fulani.
Ƙabilar Fulani ƙabila ce mai ɗimbin tarihi, kuma mutane ne masu kyakkyawan ɗabi'u, al'adu da ilimi. Ba kasafai suke samun waje ɗaya su zauna ba, sai su rinƙa yawo daga wannan jeji zuwa wannan jeji, kuma a ƙasa daban-daban. Fulani mutane ne masu kiwon shanu. Waɗansu daga cikin masana tarihi suka ce ƙabilar Fulani asalinta sun taso ne daga Isra'ila, sai dai wasu sun musanta wannan tarihi, sun ce asalin Fulani Larabawa zuriyan. Fulani mutane ne masu alkunya da kara da son ɗan uwansu. Fulani sun kasu daban-daban, misali akwai Fulanin da ba sa jin yaren wasu. Fulani akwai Fulanin jeji, akwai Fulanin gida. A cikin wannan shiri namu za ku ga Fulanin gida da na daji, inda suke zaune, yadda suke aure da dai sauransu.
Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Yauwa, barka.
Masu kallo za su so su san sunanka.
Sunana Shehu Ahmed, Sarkin Fulanin Zamfara, Lamiɗon Kuryan Mada. Kuma National Organizing Secretary na Fulbe Development Association of Nigeria.
Ranka ya daɗe, su wane ne Fulani?
Fulani ga yanzu waɗanda muke da su a Afirka, nan Afirka, Sudan and Sahel, sun kasu kashi kusan 17. Muna da Fulani na daular Usmaniya waɗanda suka fito daga nan wajen Birnin Kebbi, Sokoto, Katsina da Bauchi zuwa Ilori, Kwara State. Waɗanda sunayen sun fara daga, muna da Sulubawa, muna da ainihin su Natirawa, muna da Jallawa, muna da Yagobawa, muna da Sisawa, muna da Baroroji, muna da Zamfarawa ma, muna da Katsinawa cikin Hilani, muna da Udawa cikin Hilani. To akwai waɗanda ake ce ma kuma Alibawa da Torankawa, waɗanda Alibawa da Torankawa an fi samun su cikin gari, ta suna mu'amala irin wadda aka gari. Mutane ne waɗanda suke zanne cikin gari, kamar Sulubawa in ka lura ko yaushe za ka gan su kusan gehen gari, ba nesa ga gari ba. Amma Bayagome, mutum wanda a Bayagome, in ka zo na yanzu an ka ce ka biɗo guda, ai an baka aiki nan gehen Gusau, za ka je har Kizara, Wancahe, ina, ba za ka samu gidan shi inda za a ai wannan gidan Bayagome ba ne, ya tashi saboda yana buƙatar jeji sosai sosai saboda irin nashi mu'amala. Amma Basulube in ka ɗan gota Damba kaɗan za ka same shi, in kai nan bayan ofis ɗinku za ka iya samun su, kuma nan za ka isko su. Kuma in garin ya zo wasu su yadda a haɗe su, wasu kuma su ɗan gurgusa. To haka al'adun suke.
Asalin Fulani.
Asalin Fulani al'umma jinsi ne wanda suke da kusan alaƙa ɗaya, kuma suna da ɓangare-ɓangare. Kowane ƙasa za ka samu tana da irin nata Fulani kuma da yadda ake kiransu. Kowane yanki Fulanin da suke wurin za ka ga cewa suna da alaƙa da mutanen wannan yanki ta ɗan shigowa al'adu. To in short, Fulani jinsi ne na al'umma. Kamar abin da nake nufi nan, Waɗanda suke da kusan ma'amila ɗaya ta kiwon dabbobi da noma da zama keɓantaccen wuri wanda ba cikin gari ba, ɗan gefen gari.
Ranka ya daɗe, ya ake gane Fulani? Ko Bafulatani yana da wata alama wadda take nuna shi a cikin al'umma?
Ko yaushe za ka isko yana da kamewa ga wurin da ba a san shi ba. In ya zo ya isko ku nan ba ku san shi ba, ba zai saki jikin shi ba. Zai ɗan natsu, ba zai yi surutu ba, ba zai zo ya sai wani abun da aka sai, kuma ba zai so ya zo ku gan shi yana yin kamar dama nan yake ba. Zai ɗan nuna cewa eh, shi mutum ne wanda ya jahilci wannan abu da kuka yi, kuma mutum ne wanda yake son ya kame kada reni ya shiga, ya yi wani abun da za a ga abun da ake faɗa da yaren mu labaku ko wauta, a ga cewa ya yi wauta. Ya fi son ya jimre, ya ta kalla, ya ta kalla har ya gano. To in ya koma inda al'ummar suke, na iya ba su wannan labari abun da ya gani. Amma lokacin da kuke ku baƙi kun haɗu, ba za ka same shi da irin wannan surutu ya yi maka ta labaru ba irin wannan kamar yadda wasu jinsuna suke yi.
Sannan ya mu'amalar su take gudana tsakaninsu da sauran yarurruka?
Kasan ita ƙabilar da duk ka samu kanta, na farko abun da ke faruwa, yanayin wurin yakan shahi wanda duk ya zanna wurin. Za ka ga kamar yanzu in ka tai Oyo, za ka ga Hillanin Oyo sun koma alaƙar su da Yarabawa ta ɗara wadda muke nan, ba irin wadda muke yi ba nan. In ka tai Kogi, za ka ga nasu daban. Muna saurin danganta kanmu da mutanen da muka samu kanmu tare da su, kuma muna saurin samun karɓuwa ga kowane irin jinsi na duniya idan muka zanna tare da su. Saboda dalili, ba ma yin roƙo. It's hard ka ga Bahillace yanzu in ka bi titin nan har ƙarshe, kafin ka ga Bahillace ɗaya na bara, sai ka ga wasu mutane da yawa suna yin shi. Ba ina yaba su ba kan wannan. Sannan kafin ka samu Bahillace ɗaya akan yin wani abun da zai sa a taru a gewaye ana kalla, a ce shi ka wasa da kura, ko shi ka wani abu, ko shi ka kiɗi ana kallon shi, ko shi ka wani abu, to yana da wahala. Yana son koyaushe ya ta'allaka kai ne da mutanen nan da ya samu kansu don su iya kalla. Amma shi in zai dawo cikin jinsi ne ya yi. Domin ina kusan in ce yanzu nan shekara 3 ba zan iya tuna, ƙila ba zan iya cewa za ka iya ba mu wani abu wanda wani Bahillace ya zo yi na wasan gargajiya ba, na cewa ko ya zo da wani abu wanda an ka taru an ka gewaye an ka ce ai Bahillace ka yi ne, ko wasa da mashin, ko wasa da mota, ko talla wani magani irin wannan wanda ka sa a gewaye ya yi maganganu a kalle shi, ba zai so ba. Shi kullum hikimar shi in ya samu kai ne shi kaɗai da mutanen shi, to haziki ne, yakan iya yin dubarar da za ta hidda su tsawon lokaci. Don haka kullum ya samu jinsi yakan ta'allaka kai ne da wannan ƙabilar da ya samu kai ne. Kamar Hillaninmu na Sokoto, in ka tai na Katsina daban, in ka tai na Yobe daban, in ka tai na Sokoto da bakin Yabo, da Bodinga da zuwa Yabo, zuwa Fanna, zuwa Wamako, in ka lura shekarun baya da suka wuce, Fillaninsu ba su zuwa gari su yi maka damu ka sha kai Bahaushe. Amma in ka lura kuma wasu daga Zaria zuwa wani, za ka ga Bilata ma da dawonta cikin ƙwaryarta, in ka tsaya ta dama maka. Amma su waɗannan suna ganin ba za su iya yin damu ba, in dai kana sayan nonon su ka sayi. To kaga ko waɗanne mutane sukan samu nasu al'ada su goya ta da irin ɗabi'un da suka samu mutanen yankin suna yi.
Masu kallo za su so su ji bambancin Fulanin gida da na jeji.
Akwai Filanin da kamar yadda na gaya maka migrating suka yi. Kamar Hajiya ta tambayi wanda ka migrating ya shugabancin shi yake tasiri misali, ko kuwa ya kai shugabanci tun da a tashi ɗazu in ka tuna, to su suna migrating. Akwai kuma Waɗanda su zanne suke gefen gari. In ka ta Sokoto akwai Gumbi, akwai Arkilla, akwai Yabo, akwai Bodinga, kuma nan suke. Kaga Hillani ne waɗanda sun riga sun ɗauki al'adun Sokoto. Kamar in ka ta Jigawa akwai wasu garuruwa haka. Gane ko? To bambancin mu waɗannan sun samu environmental infection. Misali sun halbu da wasu al'adu na mutanen da suka kusance su. A gane ko? Saboda sun kusanci waɗannan mutane. Waɗancan kuma suna nan fiyo Fulaninsu, amma duk hillance Hillani ne. Amma waɗannan environment, yanayin wurin da suke zanne ya shafe su. Kamar yanzu in ka taso gidanku ka isko kowa pharmacy ne, doctor ne, to za ka isko abin da kaka sha don duk lokacin kuka zanna hira labarin wannan labari aka yi na asibiti, na lahiya, na mi, to sai ya zama na kai shawon ka kai ma ka samu wannan knowledge ɗin. Ka fahimce? To wannan abun zai iya shafan ka saboda yadda suke abubuwan su. Duk an ka zanna, a Musa ka taso a yanzu an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kai kana ganin kai da ma kai ne, sai ka ga to a gari irin wannan ko irin wani makamancin wannan yakan shafi kowane irin yare in ya shige shi. In ka isko Latin American da Black American da American, za ka gano cewa ba real American ba ne, amma black ne. Amma in ka je na maganan shi da ɗabi'un shi shows shi mutumin America ne.
Masu kallon mu, ku karɓi wannan saƙon.
Kwali kwali kwallin ya kwallin baba. Kwalere kwalin baba. Ga mota can, ga mota can, ga mota can. Kwalere kwalin baba. Ga mota can ta hito kudu ta arewa. Kwalere kwalin baba. Allah ya sa kada biyu zata. Kwalere kwalin baba.
Ranka daɗe, ya abincin Fulani yake?
Muna da abinci kala kamar huɗu wanda kusan yana da similar da abincin Hausawa, amma ba ɗaya ba ne. Na farko muna da wani abu da aka ce ma, ka gane ko? Hura da nono da me ake ce mishi gumba. Yadda ake yi, idan aka surfe gero aka dake shi, za a yi dambun shi. In an kai dambun shi sai a rufe, a sa mai ƙasa, a rufe bakin tukunya da ƙasa, kamar za ka yi gini, sai ka daɗe suracin, sai ya dafa wannan garin. In ya dafa shi sai ya zama dawo. To sai ka zube shi kuma a irin wagga tabarmar, sai ya bushe. Sai ka nemi fatar sanuwa, fatar akuya, an kai mata salga, sai ka zuba shi ciki. In ka tafi, to wannan lokacin duk da ka zo shine aka ce maka ma Indomie yanzu wadda kuka yi. To wannan abincin lokacin da ka tafi, ka tashi da shanunka za ka tafi kudu, wannan abincin za ka riƙe a wata 3 bai lalacewa. In yana cikin wannan salga bai komai. Iyaka in ka dawo ka yi tatsa, ka yi tatsa, sai ka zo ka ɗebo shi da kamar garin rogo, sai ka zuba, da ka motsa sai ka sha. Ka gane ko? In ka sha shi kenan ba abin da zai same ka. Baka dysentery, baka typhoid, baka malaria, babu maganar sauro don uwar iyayen shi ma ba bai ma matso ka. Saboda wannan in ka tatso nono daga sanuwa, fresh nono, ka aje nono awa 3, ka tambayi kowane irin billace, kayan awa 3 nono nan zai kasu gida uku. Zai tafi ƙasa, ruwa farare su tafi, farare fes yadda ka san ruwan gulbi zai tafi. Ka gane ko? Na step na farko kenan, ruwan su suka yi ƙasa. Step na biyu zai fito ya yi wani sare yadda ka san, mi zan cewa, irin mazan ƙwaila, abin mazan ƙwaila, amma ba mai ƙarfi ba zai zo. Sannan zai zo sama sai wani fata fari, shine ake ce ma kumfa. In ya yini ya kai azahar ko ya kai gobe, in ka ɗauko nonon cikin irin wannan ƙwarya ka sa taroli, sai ka ɗauko ɗan luddenka sai ka karkuto shi haka sai ya taso saman wannan fa zai taso kamar kayi kankare. In ya taso ya taso sai ka kwashe shi. In ka kwashe shi, kana jina? In ka kwashe shi sai ka tara shi, ka kwashe wannan, ka kwashe wannan, in ka tara shi sai ka ɗauki gora sai ka zuba shi ciki, Sai ka buga, ka jijjiga. In ka jijjiga shi, ka jijjiga shi, kafin minti 10 ya fidda man shi, gutsure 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 ya fita. Sai ka ɗauko ƙwarai ka kuma ka sake zazzage shi. In ka zazzage, sai ka sa luddin nan kana haɗa man, sai ka haɗa shi, sai ka kwashe man, sai wasu ruwa su fito kuma cikin wannan man. Wannan daban, ka gane ko? Wannan ruwan da suka fito, to abin da aka kira wannan ruwan jawaɗami. Fillanin da suke da arziki ba sa sa shi cikin nonon da suka sayarwa, ko a ba wani ya shanye, ko a san yadda an kai da shi, jawaɗamin mai. Sannan wannan man shi ko da na ɗauke shi ko a tara shi ko a narke shi a sha. To wanda yake yaɗa wannan abu yana sha, ya zan shi kake sha wannan kumfan. In ka taro ka aje nono ya kwana, ka yaɗe ka sha ko ka ci tuwo da shi. To ni yanzu da za ka aminta, zan baka assignment na kai sati kana shan wannan kumfan. Sai ka ci hajiya ta ebo ruwan sanyi masu sanyi na ƙarshe daga cikin firjin, ka jaye hannunka, sai a zuba su sama, sai ka ji ka ji su za su darje ne kawai su faɗi, ba sa ma shiga cikin jikinka. Wannan amma ban ce ka kiɗa ka sha jawa ɗari ba ko ka sha nono. To in lokacin da aka gama aka cire wannan nono, kaga nono yana da abu uku wanda shi Bahaushe bai sani ba. In ya ga bilata tana talla kawai zai ce kawo min nono. In ta zo da ba a kindirmo, sai ta zuba ma ruwa, sai ta yanko sare, sai ta ɗan aza maka saren. Kai babu ruwanka dai, duk nono ne. To wancan na ƙasa ruwa ne farare ya mi gare su, wanga kuma gahi gahi gare na ƙasa, wancan kuma mai ne. To sai ka a yi amfani da shi. To muna yin amfani da shi mu sha don kada yunwa ya kama mu. In kana shan wannan abu, kana iya sati baka ci komai ba, kana dan cin wasu abubuwa irin hura meme, baka cuto kuma bai nuna a jikinka ba. Sannan kuma baka ƙiba ka zama irin sai a hankali, kuma ba zai sa ka kasala ba, safiya ta iya zama baka iya tashi. To abincinmu sai na banda wannan, muna da wani kuma wanda ake ce ma, ka gane ko, da yake ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya, amma mafi yawa ana yin shi kamar tuwo, kamar yadda ka san ana tuwo, amma da itatuwa ake yin shi. A sa shi kamar kuna ce mishi fate. Mu kuma muna ibo itatuwa cikin daji, aka ibo itatuwa. Akwai itatuwa ne waɗanda aka iba kurkubi. Kurkubin nan kuma bayan shi in ka sassaka ana miya da shi, sai a sa a haɗa wannan tuwon da an sa tsaki wanda an ka ya taso, an ka zuba wannan itace, an kai, sai tuwo ya haɗu. In ka ci lamun lafiya, ba wani abu. Sannan ba ma sa magi lokacin, ba ma sa komai. Abin da muke sawa, za mu ɗibi man shanu da wannan nonon, mu sa aza wuta sai ya ƙone. In ya ƙone, sai a sa mashi ruwa. Sannan sai a ɗauko daudawa ko ta batso wadda ake yi da rama, ko daudawa ta kalwa, ka gane ko, sai a zuba ciki kuma a ci gaba da sa wutan. Kuma in aka sa wutan, in ka koma gaban gidan nan, za ka sa ana tuwo gidan malam wane, saboda wannan abun zai tashi suracin shi. Sai a zo a yi miya, sai a sha. A waɗannan abubuwa haka muke yin abubuwan mu.
Masu kallon mu, kun ga mu tare da al'ummar Fulani.
Malam Abubakar, kamar yadda ake muku lakabi da cewa Fulanin tashi. Yanzu mun gan ku a nan.
Eh, ga mu nan.
Wala Allah in muka dawo wani lokacin ba mu same ku ba.
Eh, mun gurgusa kuma gaba.
To abin tambaya a nan, ‘yan uwa da abokan arziki, idan suna so su same ku, bayan su a nan suka san ku, sai kuma suka tarar ba ku a nan.
To.
Akwai wani abu da kuke yi ne na su sanar da su cewar kun tashi daga nan kun koma wani waje?
Eh, yanzu zamanin waya ga kaga ta waya za su kira mu kuma mu faɗa musu mu ce ga inda muke.
To lokacin da babu waya?
Lokacin da babu waya, an kan mun tashi nan, an kawar za mu yi nan gaba can za mu ta sama ko Zaria ko gaba. Duk mun ka tashi nan za su tara mana, a sun ka kwatanta ayoyo shi sun ka tashi, an ka ce musu ga lokacin da mun ka tashi, suna iya tara mu zuwa Huntuwa, zuwa Zaria, za su same mu lungun nan. Da sun zo za su ji labarin mu.
Na'am.
Dan da sun zo za su kama bincika Hillani masu kamar kaza, masu kaza, shanu kaza sun shiɗo nan. Za a ce musu lalle an yi bakin wasu Hillani sun shiɗa nan.
Na'am.
Saboda mu ya zan zango gare mu, da an kai su aka ji an ce suwa ne, iya to suwa ne sun aje nan.
Kaga za su ce to yayi, sun san zangon da aka zaba, ba sai sun ƙara wata wahala ba.
Gaskiya ne.
Eh.
To ya kuke ƙoƙari da karatun yara?
Karatun yara, duk inda mu da yake muna da malaman mu da mun tafi, in ba boko na ba dai arabe na za mu sa su nan a fasa musu wuta nan gida su ta karatun su.
Na'am. To shi kuma boko fa?
To shi boko kuma wanda an ka sa makarantar boko, kaga shi za a kai shi can, shi ko makaranta a ita batu ne, sai ya ƙare shi sannan ya isko dangi ne.
To Malam Abubakar.
Eh.
Lallai ana ƙoƙari. To Malam Abubakar, kana kiwon shanu.
Lallai. Ina kiwon shanu.
Na ga yadda kuke tafiya da shanu cikin jeji ku dawo da su.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuka tafi da shanun nan, ba naka ba ne kawai, akwai na wasu. Wasu ba sa shiga cikin na wasu su ɓace, tunda duk kala ɗaya ne?
A'a, ba mai ɓacewa.
Na'am.
Don duk wanda kaga sun gami, sun haɗe sun game su, kowace ta san danginta, kuma shi mai su ya san ko ya san nashi.
Na'am.
Don ko da ka hita ɗin, ko da ta kama, ko da yele na aka yi haka, sun an sake su ga karkara suna kiwo, da ka kira su duk naka suna hituwa.
Ka kira su su zo?
Eh, so da ka kira su za su hito.
To kamar yaya kira? Tunda na ga su ba mutane ba ne.
Eh.
Magana za ku yi musu ko ƙwaya?
Eh, sun san ai irin nasu kira. Ai shi mutum, shi kuma kana kiran mutum kai wane tahu. To su ko shanu ai da kayan wasu nasu sun san nasu.
To.
Eh.
To yanzu kai kana da irin salon naka kiran da kake wa shanu?
Eh, ni na san wanda nake musu in kira su to.
To za mu so mu ji ya kake.
To bari in kira su ka jiya. Hey. Eh. Je. Hey. Je. Hey. Je. Hey.
Yayi, Malam Abubakar. To, da haka za su haɗu kenan sai ka to da su gida.
Je. Ai ka ga sun nuna hituwa ko?
Na gani, na gani.
Je.
To iya naka ne kawai za su ansa ma.
To ai ka ga waɗanda ba ga sun taso.
Na ga waɗannan.
Ka ga da su da sun gari ko?
Gaskiya ne, Malam Abubakar.
To ka gani. Kaga su ne tasu.